Bello Matawalle ya ce bayan sulhu da 'yan bindiga ne muka ba su dusa, wanda sai da muka karɓi bindigogi sama da 200 daga hannunsu. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawalle, a ci gaba da kare kansa bisa zargin alaƙa da 'yan bindiga, ya ce a wancan lokacin ko da duka dusar ƙasar ya bayar domin tseratar da rayuwar mutum ɗaya ya wadatar. Ba tare da sanya siyasa ba, zaman Bello Matawalle a matsayin ƙaramin ministan tsaro ya yi daidai, in ji shahararren malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi. Turkashi, ku gyara zama sannan ku biyo mu sannu a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji dalilan wannan malami na wannan faɗin magana. Muna kuma roƙon ku ku taimaka ku share ɗin wannan bidiyo. Masana harkar soji sun ce rikice-rikicen al'umma ba sa magantuwa da ƙarfin soja kaɗai, sulhu ne babban jigo. Babban malamin addinin Dr. Ahmad Abubakar Gumi ne ya bayyana haka a shafinsa na Facebook, inda ya ƙara da cewa Minista Bello Matawalle ya fahimci wannan a lokacin shugabancinsa na gwamnan Zamfara, inda kare rayukan jama'a shine babban aiki. Ta hanyar tuntuɓar ɓangarorin da ake rikici, ya kusan kawo ƙarshen ta'addanci, inda hanyoyi da kasuwanni suka dawo lafiya kafin rashin haɗin kai daga soja ya sake kawo rikici, in ji shi. Yanzu a matsayinsa na ministan tsaro, Matawalle yana amfani da iliminsa wajen kawo zaman lafiya, inda hanya ce da gwamnati ke fatan tabbatar da tsaro, haɗin kai da ci gaba a Najeriya. To sauraron mu, wannan shine a taƙaice abinda malamin addinin musuluncin ya faɗi dangane da wannan batu. Idan ba ku manta ba, a baya bayan nan ana ci gaba da kiraye-kiraye cewa ƙaramin ministan tsaron da ya ajiye mukaminsa saboda zarge-zarge da ake yi masa na cewa yana da hannu wato a ayyukan ta'addanci ko kuma yana taimaka musu. Hakan yasa Bello Matawallen ya zo ya ƙaryata wannan batu, sannan kuma bayyana cewa sulhu da aka yi da su ne yasa wato suka bada dusa, kuma sai da suka karɓi bindigogi sama da 200. Fatan mu da burinmu shine Allah madaukin sarki mai jujjuya al'amuran mu a kodayaushe ya ƙara kawo mana zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa, ya kawo mana ƙarshen dukkanin wata barazanar tsaro a Najeriya, musamman ma arewacin ƙasar. To fa, shahararren attajirin nan Alhaji Aliko Dangote ya bayyana cewa idan ya mutu ko wani abu ya same shi, kashi 25 cikin dukiyarsa zai tafi ne zuwa gidauniyarsa. Me za ku bayyana dangane da wannan mataki da Dangote ya ɗauka? Ba zan shiga APC ba duk da matsin lamba da nake sha daga fadar shugaban ƙasa, in ji Sanata Natasha Akpoti. Ta bayyana haka ne a wata hira da aka yi da ita a ranar Asabar da aka ɗora akan YouTube. Me za ku bayyana dangane da wannan furici na Sanata Natasha? Bello Matawalle ya ce bayan sulhu da 'yan bindiga ne muka ba su dusa, wanda sai da muka karɓi bindigogi sama da 200 daga hannunsu. Ƙaramin ministan tsaron Najeriya kuma tsohon gwamnan jihar Zamfara, Bello Matawalle, a ci gaba da kare kansa bisa zargin alaƙa da 'yan bindiga, ya ce a wancan lokacin ko da duka dusar ƙasar ya bayar domin tseratar da rayuwar mutum ɗaya ya wadatar.